Gurin gwamnatin CNSP ya kusan cika na ganin ta kawo ƙarshen matsantsalin da 'yan Nijar suke fuskanta ta ɓangarori daban-daban da kuma inganta wasu ababe wanda suke da muhimmanci a ƙasar, kama daga noma da kuma inganta makamashi ko kuma wutar lantarki a faɗin ƙasar gabaki ɗaya.
La coopération et le financement sont au cœur des échanges de cette rencontre entre le Premier ministre Ali Mahaman Lamine Zeine et la délégation de la Banque ouest-africaine de développement BOAD, conduite par son président Serge Ekoué. Une réunion élargie aux membres du gouvernement au cours de laquelle le Niger et la BOAD ont réaffirmé leur partenariat à travers la signature de deux accords, l'un portant sur le programme de la grande irrigation et l'autre pour le secteur de l'énergie.
Nous avons profité de sa présence à Niamey pour signer deux importantes conventions de financement. La première convention porte sur un financement de 30 milliards de francs CFA destiné au renforcement des capacités de l'ONAHA, l'Office national des aménagements hydro-agricoles, qui vise à doter l'ONAHA d'équipements et de matériel adéquats pour participer de manière efficace à la mise en œuvre du programme de grande
A wannan ƙudiri da gwamnatin CNSP take da shi na ganin cewa ta inganta rayuwa da kuma sauƙaƙa har ma da samar da wasu ababe wanda 'yan ƙasa za su dogara da shi kai tsaye. Wannan ne ya sanya bankin na raya ƙasashen Afirka ya ba ƙasar ta Nijar kuɗaɗe wanda za ta yi aiki da su a wannan lokaci. Tsawon lokaci aka ɗauka ana tattauna wannan batu, wanda a halin yanzu za a iya cewa abin ya zo ƙarshe ko kuma an cimma matsaya, wanda har an sanya hannu. Kawai abin da ya rage shine a fara aiki da kuɗaɗen da ƙasar ta samu daga bankin
qui va venir renforcer les capacités de production énergétique de notre
Wannan muhimmin abu ne kuma shine babban abin da 'yan ƙasa suke zaman dako. A lokuta da dama hukumomi na gwamnatin CNSP sun bayyana cewa karamcin kuɗi shine ke kawo tsaiko ayyukan da gwamnatin take tsarawa ko take ƙoƙarin ganin ta tabbatar da su, duk da cewa an tsara su a rubuce. Yanzu lokaci ne wanda 'yan ƙasar za su gani a aikace, saɓanin yadda ake gani a rubuce a lokuta da dama da suka gabata. Wannan babbar hanya ce wadda ƙasar za ta
Il faut retenir que cette délégation de la BOAD séjourne au Niger dans le cadre d'une visite de travail.
Wannan babbar alama ce irin shiri da kwarewa da hukumomi na ƙasar suke da shi da kuma burinsu na ganin cewa ƙasar ta huta daga cikin kowace irin matsaloli na abinci ko makamashi. Ba abin mamaki ba ne idan shekarun da 'yan Nijar za su ga abubuwan da ba su yi tsammanin gani ba wajen ci gaban ƙasa. Duba da yadda duk tsare-tsaren hukumomi na gwamnatin CNSP sun yi shi ne akan shekaru masu zuwa ko an yi su ne bisa abubuwan da za a iya kaddamarwa nan ɗan lokaci ko kuma nan da shekaru. Shine babban dalilin da ya sanya wasu suke gani kamar tanade-tanade na hukumomi na gwamnatin CNSP an yi su ne kawai a takarda. Wannan ba haka ba ne ba. Yanzu wannan alama ce wadda take nuni da cewa tsare-tsaren da hukumomin suka yi ma ƙasar abu ne wanda ya sha bamban da wanda aka saba gani a ƙasashen Afirka. Musamman ma yadda 'yan Nijar suka kagauta su ga abubuwa a aikace ko kuma su gani a ƙasa. Yanzu idan muka ɗauki misali, duk da cewa akwai ƙaramcin kuɗi, yadda ma'aikatar ONAHA take taka rawar gani wajen inganta rayuwar al'umma da samar da abinci mai sauƙin gaske. To ya zai kasance idan aka zuba mata wannan kuɗaɗe aka ce ta yi aiki da su a cikin ƙasa? Wani irin sakamako wannan aiki zai bayar a nan da ɗan shekaru kaɗan masu zuwa? Wannan shine babban dalilin da ya sanya haƙuri yana da muhimmanci da kuma kyautata zato ga hukumomin ƙasa, domin komai zai bayyana nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan. Wurin shugabannin a ɓangaren makamashi bai takaita kawai ga buƙatar al'ummar ƙasa ba, shine ƙasar ta zamanto ɗaya daga cikin ƙasashen da za su ringa samar da wuta ko ababen da wasu ƙasashe na Afirka za su dogara da su nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan. Duba da yadda ƙasar take da hanyoyi ko ƙohohi da dama wanda za su ba ta damar samar da ababen da za ta yi amfani da su a cikin gida cikin sauƙi. Kuma idan ta ci gaba da aiki kai da kafaɗa kamar yadda ake tafiya a halin yanzu, za ta zamanto ɗaya daga cikin jigo ko shika-shikai na wanda suke samar da ababen dogaro ga wasu ƙasashe na Afirka. Wannan shine babban guri da hukumomin suke da shi. Ya zamanto ƙasar ta huta daga cikin matsala har ma ta taimaka ko ta ringa sayar ma da wasu ababen da ta wadatu da shi cikin ƙaramin lokaci. Duk da cewa wannan abu wasu suna ganin shi kamar almara, to kuma ba almara bace ba, nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan hakan zai bayyana kuma ya tabbata a aikace. Shine dalilin da ya sanya hukumomi suke ci gaba da kira ga al'umma akan a haɗa kai, a zo a yi abubuwan da ya kamata domin aikin gina ƙasa. Dole ne aikin gina ƙasa sai an zamanto ana cikin yanayi na sadaukarwa da kuma haƙuri da juriya. Babu inda aka taɓa samun nasara haka kawai. Dole sai an yi aiki ba dare ba rana kafin a samu sakamako mai kyau. Aiki shine babban makasudin samun kowace irin nasara a wannan gidan duniya. A ɓangaren da ya shafi ƙarfafa tsaro da samar da sababbin ɗalibai wanda suke aikin kare ƙasa, ƙasar tana taka muhimmiyar rawa wajen ganin ta ƙirƙiro ko samar da matasan ɗalibai wanda suke samun ƙwararren horo da ƙwarewa a wurare daban-daban, musamman ma a cikin ƙasar. Wasu matasan ɗalibai na OPSES Sun samu horo ko rantsuwar kama aiki kamar yadda wasu kafofin yada labarai na cikin ƙasar suka bayyana a ranar yau, duk da cewa babu cikakkun adadi da wasu sauran ƙarin bayanai masu muhimmanci a ciki. Amma dai matasan ɗaliban wanda aka bayyana a matsayin sababbin ma'aikata wanda ƙasar za ta amfani da su ko za su amfani ƙasar nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan, wato za su zamanto ma'aikata kai tsaye masu aikin kare ƙasa a cikin ƙasar. Sun sami rantsuwa banda suka ɗauki horo na tsawon watanni a cikin ƙasar. Muna fata Allah ya sanya wannan jami'ai sun shigo cikin tawagar kare ƙasa bisa nasara da kuma wato albarka.